Ta ɓangaren soji a sassa daban-daban na duniya, musamman dangantakar Rasha da ƙasashen yammacin duniya, da kuma wato batun ƙungiyar soji kamar NATO da sauran ƙungiyoyi na ƙasashen yamma. Wannan ra'ayi yana nuni da cewa Moscow tana kallon wannan gagarumin kayan farmaki da Medvedev ya bayyana ba kawai matsayin kayan farmaki na yaƙi ba ne, har ma a matsayinsa ne na tsoratarwa da kuma kariya ga barazanar kowace ƙasa. Sai dai a ɗaya hannun kuma, irin wannan furuci yana iya tayar da tarzoma ga al'umma ga ƙasashen duniya, ganin cewa dogaro da kayan farmaki na nukiliya zai iya zama barazana ga harkokin tsaro da kuma zaman lafiyan duniya, a daidai lokacin da wasu kuma suke ganin hakan shine mafita. Masana harkokin tsaro suna ganin cewa jaddada muhimmancin nukiliya kaɗai yana iya rage muhimmancin diflomasiyya da kuma yarjejeniyar rage makamai da kuma hanyoyin warware rikici a ta ɓangaren siyasar duniya. A taƙaice dai, wannan kalamai na Medvedev sun nuna irin tunani na ɓangaren tsaro da ke ƙara tsananta da kuma ƙara ƙarfi ga manyan ƙasashe da ke mallakar su. Yayin da tunaninsa cewa duniya da take cike da rikici da kuma rashin tabbas, ƙarfin tsaro ko kayan farmaki da mallakarsa shine kaɗai zai ba da tabbaci na tsira ga sauran ƙasashen da ba su da shi. Wannan kuwa yana ci gaba da sanya duniya cikin wani yanayi na fargaba da rashin tabbas a harkokin tsaro da kuma zaman lafiyan duniya. Yan uwa, yaya kuke ganin wannan kalaman nasa? Wannan kalamai nasa shi yafi dacewa? Wannan martani dai ya zo ne daidai lokacin da aka hamɓarar da shugaban ƙasar Venezuela, aka ɗauke shi aka tafi da shi zuwa Amurka.